Duka a intanet ne karatun. Ban san ya zan yi yanzu in tashi in je ƙasar da makarantar take ba. I don't know, ban san ya zan yi. Na san dai sunan ƙasar kaza ko sunan state ɗin da makarantar take kaza. A jikin certificate ɗina maybe ko takardun da aka bani za a rubuta address ɗinsu, amma ni ban taɓa zuwa ba. Amma kuma na yi karatu na successful, na gama, at the end an bani certificate. Yanzu haka ina da su, suna nan wallahi, na different courses kuma through wannan yanar gizo-gizo da kike magana.
Ta kwamfuta suka turo maka certificate ɗin?
Sosai. Ta kwamfuta suka turo mini. Da na gama, ni kuma je ne print out din shi.
Da kyau.
Ya zama na same shi kamar in na gama makaranta a jami'a Bayero in je su bani certificate.
Abu na kuma
The same thing, kin ga na samu wannan abin ne ma. So bayan wannan kuma kin ga akwai misali kamar mobile banking ma. Su ma yanzu gaba ɗaya zaki ki lura, zaki ga sabanin shekarun baya da suka wuce. Zaki ga in kin je banki, biro da takarda zaki je ki rubuta, a ɗauko wani katon littafi a rubuta kaza kaza, a rubuta su ciki, a lissafa kuɗi, a baki manual. To zaki ga yanzu kuwa idan kika je, ta kwamfuta suke a sabga su. In kin je zaki ga kwamfuta za su daddanna, kwamfuta ta ɗebi kuɗi a account ɗinki, su kuma su ɗebi kuɗi cash su baki. Idan yanzu misali let's ki ce za ki biya kuɗin wutar lantarki, za ki ga da ai zuwa ake yi a biya kuɗin hannu da hannu, amma yanzu za ki ga ta kwamfuta ake biya through me? Yanar gizo-gizo. Misali za ki iya biya wa yarki ko ƙaninki ko ɗan uwanki kuɗin makaranta. Za ki ga da ai manually ake yi, da hannu ake irga a biya. Amma saɓanin yanzu za ki ga har ka je ka gama biyan kuɗin registration, makaranta bata sani ba. Ba ma a makarantar za ki biya ba, wani bankin za ki tafi ki je ki biya, yayi haka shi da makarantar. So kin ga wannan ma ana amfani da intanet. So ga su nan da yawa, in nan muka ce za mu kwana a nan ne mu yi.
Kawai da wanda suka fi popular mutanen mu suka sani WhatsApp, Twitter.
Ba mu gama lissafa. su ne wanda ake yawa. Kin ga wannan ai ban magana su ba, wannan ɓangaren social media ke. So su ma wannan gaskiya su ne za ki ga mutanen mu suka fi, ko kuma in ce matasan mu.
Ai dama shirin matasa.
In na ce mutanen mu, maybe akwai manya magidanta waɗanda su da yawa na san waɗanda da yawa ba sa amfani da social media kwata-kwata. Akwai mutane da yawa na san su masu irin shekaru na, 'yan analog ne. Akwai da yawa 'yan irin shekaru na, su kuma digital ne. In na ce analog, ina nufin su har yanzu bai wannan abin bai kwanta musu ba, suna abin su ne manual. Idan labarai za su ji, ba za su karanta intanet ba, sai dai su je su siyo jarida. In ga wannan 'yan analog kenan. Akwai manyan mutane da yawa na san su har yanzu haka suke. So akwai kuma ɗan yaro ɗan ƙarami, za ki ga yanzu ya iya karanta labarai through intanet. Yanzu even ita jaridar da nake muke magana, kin ga da ai za ki ga in kana son ka karanta jarida sai dai ka siyo ta ka karanta. Amma yanzu kullum na tashi ni, kafin in tafi harkokin gabana da safe, akalla ina karanta jarida kamar uku zuwa ba tare da na siya ba, through internet.
Online.
Yes, kawai zan kunna wayata ko kwamfuta ta in duba, na san website ɗin different jaridoji, kawai zan karanta in ga labaran da suka saka, wanda ya mun karanta, wanda bai mun ba in skipping ɗin shi. So kin ga wannan shi ma suna amfani da yanar gizo-gizo ne. Saɓanin da sai na je na biya maybe ɗari kaza ko dubu kaza in ana sayar da jarida na siyo ta, kuma sannan sai na jira ta fito. Kin ga shi ko wannan direct a lokacin da suka buga ta, direct za su dora ta internet. Maybe kafin ta zo bakin titi inda zaki ga ana yawo ana sayarwa, ni na riga na karanta ta. So kin ga suna da yawa, ga sunan kala kala. Yanzu kin ga da yawa abubuwa an yi modernizing ɗinsu, sun koma kwamfuta. In ce kwamfuta, na nufin sun koma through internet. Komai za a ce idan da za ki sha wahala kaza, yanzu kawai kina zaune a ɗakin ki. Yanzu muna zaune a nan ɗin nan sai in nemi admission a jami'a a Ingila. Muna zaune a nan sai in nemi admission a jami'a a America, a Saudiya, a ina ne, a ina ne, a ina ne. Muna zaune a nan gurin. Kuma muna zaune a nan za su gama verification, su yi min kaza, in tura kaza, in tura kaza, komai a yi min screening, ki ga sun turo min da admission letter. Yanzu da lokacin da muka yi makaranta, za ki ga ai admission letter zuwa ake ai ta turmutsutsu a hau layi a karɓa admission letter.
Ana karɓa ba?
Amma yanzu I don't think a Kano nan akwai wata makaranta da dan sun ɗauke ki za su je ki ce su je su ce miki ki je ki karɓa admission letter, babu. Sai dai me? Sai dai su ce sun tura miki kan profile ɗinki through internet. Ke za ki je cafe ko ki je gidanki ko ɗakin ki, in kina da kwamfuta da printer, ki printing ɗin abu ki, shikenan.
Kenan ka karɓa.
So kin ga ai an fa Shikenan, ba ruwanki da zuwa gun layi ba, ma ki sanya ake bin layi ba.
Kokawa ta ƙare.
Amma kin ga tabbas lokacin da na fara shiga makaranta, manual ya da hannu aka je aka bani. Sabanin yanzu komai zaki ga, even exam card in zaki jaraba, zaki ga da a makaranta zaki je ki hau layi a baki. Amma yanzu ko exam card zaki ga sai dai ki je ki cire shi da kanki. Idan baki da kwamfuta, akwai cafe da yawa a gari Yes, kawai za ki je cafe, misali su ce miki biya ₦100, biya 200 ko iya adadin kuɗin da za su tambaye ki.
Sai ka je ka biya a cire maka.
Ki biya su, su kuma su cire miki ko ta wace makaranta ce. Simple shi ke.
To akwai bambanci tsakanin intanet ne da social media?
Akwai, amma abu ɗaya ne. Za ki ji Hausar ta wata iri. Akwai amma abu ɗaya ne. Idan na ce miki abu ɗaya ne, ita social media ba za ta yi ba sai da intanet. Kin gane? Amma kuma social media zaman kanta take saboda wani reshe ne daga cikin intanet. Aka yanke shi ake amfani da shi. In an kin ce social media, menene social media ne? Su ne kamar kafofin, me ake cewa da Hausa? Yaɗa sada zumunta. Su ne social media. To suna da yawa. Za ki gansu su ma kashi-kashi ne. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Amma gaba ɗayansu idan kika haɗa su ana kiransu da suna mai social media. To su kuma gaba ɗayansu za ki ga ba sa yiwuwa sai da network ɗin shi wannan intanet ɗin, wato yanar gizo. Shi ne kawai bambancin su, amma duk abu ɗaya ne.
Ko za ka ba mu ire-iren social media?
Suna nan su ma kamar yadda na ce miki na intanet ban san adadin su ba, haka na social media I think sun fi ma na intanet ɗin yawa.
To ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu.
So akwai, in na ce miki misalan social media kamar popularly wanda suka fi suna wanda na sani kin sani masu kallon mu da sauraron ma zan ce sun sani, shine misali na farko in ce Facebook. Kin ga Facebook yawa.
Gidan kowa. Gidan kowa.
Kamar gidan kowa da akwai kenan ya zama kuma Facebook ɗin da kike ji kike gani abu ne since ba ya daɗe sosai. Don wani ma suna gaya miki zan iya tuna shekarar da na yi rijista nawa na Facebook tun 2004. Na mallaki account a Facebook wallahi. Lokacin ina tunanin ina SS1 a secondary. Lokacin ne creating account ɗina na Facebook. In zan iya tuna lokacin ban san me ake nufi da Facebook ba.
Kawai dai kai
Ban san ya ai me ake yi a ciki ba, ban san su waye a ciki ba, ban san in na shiga me zai faru ba. Kawai ina iya tuna lokacin dai gaskiya ni na taso ne tun ina ɗan yaro gaskiya, tun ina aji shida a firamare na fara amfani da intanet.
Kana son shi kenan.
Ai ni a rayuwa ta gaba ɗaya gaskiya idan kika ɗauke in yi magana da Turanci, so sakan abu da zan ce na fi liƙewa shine intanet.
Favorite ɗinka ne.
Gaskiya suna ɗaya daga ciki, suna ɗaya daga ciki sosai. So na fara harkar intanet ne gaskiya tun ƙarshe ƙarshen zan gama primary school. Lokacin gaskiya na shan tun a lokacin na san in na samu ₦100 ko 200 ba zan iya amfani da ita ba, zan ɓoye ta, zan je internet cafe in biya in sai awa 1 ko minti 30. Lokacin haka ake yi.
Ok, siya ake yi, za ka iya zuwa kai
Eh, lokacin kawai za ki je cafe ne, misali idan nan gidan talabijin ɗin naku internet cafe ne, to wani zai zo ya ce a bashi 30 minutes ko a bashi 1 hour ko 2 hour ko whatever abin da yake so, lokaci ake siya. To za a bashi password da pin. Za a bashi pin na minti 30. So idan ya je ya daddanna a kwamfuta kawai network zai hau kan kwamfuta na tsawon minti 30 ɗin nan da ya siya. Minti 30 ɗin yana shiga kwamfuta automatically za ta yi disconnect.
Ya riga ya ci kuɗinsa.
Shikenan.
Kamar yadda dai da waya sai biya kaza sai ka biya kuɗin
Yau a ce zan yi waya minti To haka shi ma ni haka da ake yi. So tun lokacin gaskiya ni na fara mu'amala da intanet. Na gaya lokacin, na gaya miki da na fara, I don't know, ban san me ake nufi da shi ba. Kawai dai ni ina sha'awar.
Ikon Allah.
Ko nawa ne zan biya. Babu ruwana. Burina kawai ni in je in ganni akan kwamfuta ko kuma in ganni na tsaya ina magana da Turanci.
Ikon Allah.
Ni dai kawai das burina kenan gaskiya lokacin. Shine kawai burina ya cika. To a lokacin muna zuwa mu sai 30 minutes, 1 hour, minti 40 kaza, ya danganta dai da iya kuɗin da muke da shi.
Ka je da shi, eh.
Za mu je za mu siya. Tun ban in mun siya ɗin, in mun hau intanet ɗin ba ma mu san me muke yi ba. Ƙarƙari garin danne danne na in ci karo da gun hotuna.
Shikenan.
To burina ya cika a lokacin.
Ka ci
Zan ga hoto in more.
Ikon Allah.
Wataƙila ina danne danne na in taɓo wani guri in ga bidiyo. Nan ma na ci kuɗi na. Idan kuma ranar ba a dace ba to zan ƙara shi shiriri ta kawai in tashi in tafiya ta. In lokaci na ƙare shi kenan za a kwamfuta za ta yi disconnecting shi kenan na ci kuɗi.
Kuɗin ka ya riga ya ƙare.
So shine. To ana haka ana haka har na shiga secondary school bana iya mantawa. So akwai wani office ɗin British Council a nan, in kin san ƙofar Nasarawa.
Na san ƙofar.
Wani office na British Council ne. So gurin za ki ga suna yi wa ɗalibai rijista ne. Idan su suna da intanet ɗinsu ma gaskiya yana da ƙarfi sosai, ba bai kai irin namu na nan ba. Saboda su kin ga abu ne na ƙasar waje. To lokacin ni na shiga JS1, na je na yi ƙoƙarin yin rijista da su. A lokacin aka ce na yi ƙarami, na yi yaro da yawa. Aka yi rejecting ɗina.
Ayya.
Sai daga baya bayan, amma still ban haƙura ba. Na ci gaba da na normal personal.
Eh.
Sai daga bayan na shiga SS1 kuma sai na ƙara koma. Shi ma aka ce still dai na yi ƙarami.
Abun da dai kake so ne shi yasa.
Na SS1. Amma tun da kamar an riga an san na yi attempt, na yi attempt, sai aka ce in je principal ɗin makarantar da nake ya zama min kamar guarantor. Sai na koma principal, tun da ya ji na ambaci British Council a irin shekaru na a lokacin, sai ya gane tabbas ina da wayo ko akwai wani abu da nake son in yi achieve. To nan da nan ya rubuta letter ya yi as a guarantor na.
Eh.
Ya bani na mayar can na je sai suka yi mini rijista na zama member nasu. So da na shiga gidan nan gaskiya na ƙara samun buɗewa kai a harkar kwamfuta gaskiya fiye da yadda nake zato ni kaina. Don sai lokacin ma na san ni da kawai wasa ake yi. Sai lokacin ne gaskiya na san ma ya ma kwamfuta take. Tunda gaskiya gidan za ki ga ma'aikatansu Turawa ne da ƙabilu yawanci.
Eh.
Hausawan dududu ba su fi mutum biyu uku ba. Su ma sun rikida.
Yanzu sun zama Turawa.
Yawwa, ba sun zama Turawa gaskiya. Kuma komai nasu za ki ga daga Ingila ake kawo musu suna abinsu gaskiya. So a nan gaskiya ido na ya buɗe, na ci gaba da harkar kwamfuta. To a gidan ne na gaya ne na kawo miki wannan labarin ne saboda mun yi magana Facebook. To a gidan ne a cikin bincike na, kullum aiki na bincike online courses.
Mm. Eh.
Ya za in yi makaranta, in samu makaranta a ƙasar waje. Saboda lokacin ina da wani buri na in tafi America.
Allah sarki.
So a lokacin ne ma na samu kawai a cikin wannan bincike binciken na sai na ci karo da shi wannan Facebook. Ban san menene ba gaskiya.
Mm. Eh.
So kawai na yi rijista da Facebook.
A tunaninka ko zai kawo hanyar ka?
I don't know, kawai ni dai ga Facebook saboda an sa a ciki a kamar rubuce-rubucen da suke yi na ga an rubuta za ka iya haɗuwa da friends.
Kawai kai dai ka yi rijista. Mm.
So tunda na ji kalmar friends, so kuma na ga ga hoton mutane, ga masu siffar musulmai, ga masu siffar ƙabilai, ga masu siffar turawa ma.
Eh, kawai ka yi rijista.
Yauwa, kawai sai na shiga. To a lokacin ne bana manta na yi rijista da Facebook a haka ban san ya ake yi ba, a hankali, a hankali, a hankali ina mastarin ɗinsa har ya zamana na ma fahimci menene Facebook.
Ka ƙware a kan shi, ka fahimce shi.
Har na ci gaba. To a lokacin ma bayan Facebook akwai wani da ake cewa High Five.
To kafin mu je wannan high five ɗin, shin shi Facebook yanda matasan suke amfani da shi yanzu haka ya kamata a yi amfani da shi?
Mm. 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 Ko kaɗan. Ai gaba ɗaya ma a fahimta ta, bari in ce a fahimta ta.
Mm.
Gaskiya yanzu yadda muke amfani da Facebook, kamar su kansu wayanda suka ƙirƙiri Facebook ɗin ko shi wanda ya ƙirƙiri shi wannan shafin, kamar ba da wannan manufar ya ƙirƙire shi ba gaskiya.
Eh. An saɓa mishi manufa ma kenan.
Eh, kawai dai mutane sun shiga cikinsa ne su ma suna amfani da shi randomly yadda ransu yake so kawai. Ba kwaɓa.
Ni da kawai a tunanina Facebook an yi ta ne domin neman abin da baka sani ba za ka iya shiga ka duba a ciki.
Yes, ba haka ba ne.
Okay.
Wannan shi ake kira a internet search engine.
Mm.
Shi ne wannan. A internet wannan abin da kika faɗa ana kiransa da suna search engine. Shi ne irin su Google da su ask.com, su wani abubuwa na tambaya su ne wannan na wannan.
Okay.
Amma shi Facebook asali za ki ga abu ne da aka yi shi, aka ƙirƙire shi saboda sada zumunci tsakanin aboki da aboki ko abokai da abokai. Ko kuma ban san me zan faɗi wannan da Hausa ba, ko kuma abokai da abokai su haɗu.
Eh.
Baki san ni ba, ban san ki ba, mu haɗu sai mu zama abokai.
Ok, sabuwar abota kenan.
Yauwa, kina wancan garin, ina wancan garin, ban san ki ba, ki san ni ba, za mu iya haɗuwa a Facebook mu zama abokai. Tunda ni na jajje taro da yawa na abokai na Facebook, na High Five, na kaza na kaza. Wasu da yawa ban san su ba, a gurin muka haɗu. A cikin intanet muka haɗu har muka yi ƙungiya, maybe muka yi group namu muke haɗuwa muna sada zumunci maybe time to time.
Ikon Allah.
So shine amfanin Facebook.
Eh.
Amma yawanci za ki ga mutanenmu ko kuma matasanmu suna amfani da shi kawai don a ci mutuncin wani ko don wani a wata ta je ta zagi wancan, wani ya je ya zagi wancan, wani ya kowa dai kala kala. Za ki ga kowa da irin wani ma da yawa ma yanzu 80% wayanda suke yin social media ba ma su san dalilin da yasa suka shiga social media ba.
Kawai su dai gasa ce.
Ba su sani ba wallahi. Ba ma su sani ba.
Kawai su dai sun ga ni, maybe sun ga Sani yana social media, to ni ma bari in shiga yi. Kawai sai in shiga in ci gaba da yi. Ni ba su san maybe dalilin da yasa na shiga ba. Ko kuma na ga ki Aisha tana yin, misali tana 2go, ni ma bari in shiga in yi 2go. Na ga Aisha tana TikTok, ni ma bari in shiga TikTok. Ban san su wayanda suka yi TikTok dan me suka kirkire shi ba. So shine kawai. To shi yasa idan na shiga ban san amfaninsa ba, to sai in je in dinga yin abin da raina yake so.
Son rai ke.
Yawwa, at the end shi kuma mai wannan shafin zai iya bani ɗina, tunda ana yi a Facebook. Yanzu in na rijista da Facebook, akwai abubuwan da ina yi, shi mai Facebook zai iya bani ɗina.
Da kanshi.
Yes. Mai Instagram zai iya bani ɗina idan ina yin abin da ya saba, ya ga abin ya yi yawa, kamar ya fita daga layin abin da shi yake son ai. To saboda an yi bani da mutane da yawa da yawa, wanda zaki ba ma Facebook ko WhatsApp wannan da ake yi na waya, ai zaki ga akwai wanda ake blocking din lambar shi.
Sosai.
Gaba ɗaya a ce lambar an daina yin WhatsApp da Yes.
Sosai. Kwanaki ma an yi. Na ji.
Da yawa. So some of them zaki ga maybe suna receiving wani abu wanda ya saba, ko kuma suna tura wani abu wanda ya saba, to shine zaki ga an yi banning din lambar tasa har abada. Ta daina, Ba za ta ƙara yi.
Ba zai ƙara yi. Sai dai da wani number.
Yes. Wani kuma zaki ga an katse shi ko zuwa wani adadin, ko wata 2 ko shekara 1 ko shekara kaza. Is depend da girman laifin da ka aikata musu.
Kamar warning ne.
Yawwa, idan laifin da kika yi musu ƙarami ne, bai kai adadin su kore ki gaba ɗaya ba, to za su ce sun yi banning ɗinki zuwa wata 1, wata 2, shekara 1, shekara kaza.
Kaga in ka dame bi ba za ka maimaita abin da ya sa ba.
Yawwa, shi kashi shi za ki shiga taitayin ki ai. To haka suke yi. To da yawa ana yi. To ba iya WhatsApp ba, da yawa: Facebook, Instagram, 2go, TikTok, tik wace ce, tik wane ne, duk ana yi.
Ga su nan dai da yawa.
Ga su nan da yawa ana yi.
To shi Instagram yaya yanayin sa yake?
So kin ga shi Instagram, ba ki Instagram ya ji Aisha?
Malam Sani, ni bana Instagram.
So shi Instagram shi kuma zaki ga yawanci ai kamar guri ne na gayu da ake sa hotuna.
Manyan yara. Boti.
Yawa, guri ne na yan ana na manyan yara. Kawai zaki kwalliya, ki ɗau hoto, kawai ki sa shi, duniya ta ga irin kwalliyar da kika yi, ko kuma zaki ɗan yi ɗan clip ɗin bidiyo ɗin ki, ɗan short haka, sai ki je ki saka shi, duniya ta gani. Shine wannan Instagram. Amma shi yawanci zaki ga ba a chatting na Instagram. Ana yi, amma most of 95% na wayanda suke Instagram ba su san ana chatting a ciki ba. Kuma ana yi, amma ba su sani ba. Shi yasa na gaya miki da yawa muna amfani da shi ne ba mu san mene ake yi Yawwa.
Ba a karance shi ba kawai just ana yi.
Amma kin ga ana chatting a ciki, amma 95% ba su san ana chatting ba. Kawai abin da suka sani, zan je in yi wanka in sa hoto. Kawai budurwata za ta gani ta ce, "Eh, ga mutumin can yau ya yi wanka."
Kamar dai TikTok yanzu dai da ake
A shi TikTok yana da bambanci da Instagram gaskiya. Ai shi TikTok zaki ga videos ne. Shi ba hoto ba ne ba.
Ok, shi wancan hotuna ne.
Shi Instagram ana sa bidiyo, amma yawanci hoto ya fi yawa. Shi kuma TikTok hoto ne amma mai motsi, ana nufin bidiyo ke.
Eh.
Shi ai shi yasa na ji a rediyo ana kiransa da dandalin tabara.
Malamai ma suna ta nasiha a kai wallahi.
Yawwa, saboda shi gaskiya yawanci kamar yayi ƙaurin suna ne a harkar tabara a TikTok gaskiya. Za ki ga mutanen mu, ko in ce matasan mu, sun mai da shi kawai wani guri ne na bana jin magana, bari in je in tabara ta, ba wanda zai hana ni. Yawanci kuma za ki ga akwai wani abu da 'yan science suke faɗa, sai yanzu nake gasgata abu. Yawanci masu ilimin kimiyya, na ji, ban sani ba ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, suna faɗa. Suna cewa a kowace rana kowane mutum yana yin ko sakanni ne ko menene kamar a matsayin mahaukaci. Kin gane me nake nufi?
Na fahimci.
Kamar yanzu a ce ni kullum a kowace rana kafin ta faɗi zan yi sakan 10.
Kana
Ban fa san me nake yi ba. Ni zan zaci abin da nake daidai ne, amma fa hauka nake yi.
Kana nufin 'yan TikTok wannan sakannin
A'a, ni ban faɗa ba. Ban faɗa ba, kawai dai ina baki misali ne da abin da na ji ana faɗa. Shi yasa na ce miki ban sani ba gaske ne ko ba gaske ba ne ba. So shi yasa ni sai nake ɗaukan masu yin TikTok, yawanci ina yin TikTok. Kin gane? Da ni ma idan ina nishaɗi kawai, maybe yanzu idan kika je kika duba profile na TikTok, za ki ganni kawai a kwance ina gyangyaɗa kai ina bin waƙa.
Nishaɗi.
Idan na nishaɗi, maybe yes, maybe wata ran za ki ganni a filin bal ko a gurin biki ko ina MC ko wani abu makamancin haka dai, ni ma ina nishaɗi na, na ɗan yi bidiyo na saka. Amma yawanci za ki ga most officially mata, za ki ga su TikTok ɗinsu ya fi taɓara gaskiya. Tunda mace ce kawai sai ki ganta a kan titi tana ta tirƙar rawa.
Wallahi.
Ana ɗaukanta a hoto, ana ɗauka yi mata bidiyo, kuma sai ta zo sai ta sa a TikTok ɗinta.
Har hayan hotel fa suke wai saboda background.
Yes.
Suna neman background ne ko su sa samari su musu hayan hotel saboda background.
To ai bari in miki wani tonon siriri. Bari in miki wani tonon siriri.
To.
Yawanci a cikin mutum 100 mata da suke TikTok, mutum 80 wurin da suke yin wannan bidiyon ba gidajensu ba ne ba, ba unguwoyinsu ba ne ba.
Ya salam. Ashe da gaske ne, ni na ɗauka kawai sharri ne ake musu.
Yawanci gaskiya za ki ga in za a yi bidiyon sai an tafi gidan ƙawa ko an je gidan biki, ko yanzu misali ni na zo nan gidan naku. Kin ga ai gashi ga background mai kyau, ba kamar na ɗaki na ba. So in na ga dama kawai yanzu bayan mun gama wannan program sai in ɗan kauce wani in samu wani center wanda babu wannan alamar gidan talabijin ɗin naku. Sai in bidiyo na anjima kawai sai in je in rubuta ai nan a cikin gidanmu nake ko a ofis ɗina nake. So yawanci da yawa za ki ga haka gaskiya ake yi. Yawanci kuma idan da kina zuwa gurare da dama ma, idan wasu suka yi bidiyon in kika duba za ki ga aikin san gurin. Yanzu da yawa akwai wayanda idan suka yi bidiyon su ni suka sa na gani a TikTok. Ai ina gani zan ce a yau mutuniyar guri kaza aka je kenan. Ko in ce a yau mutumin an je gu kaza kenan. I know. Amma da yake abu ne da ba ruwanka, na abu ne na nishaɗi na mutum ya mai da shi kawai abin da ya ga dama, ba ka isa ka hana shi. So yawanci gaskiya haka ake. Ban ce ba wanda suke yi a gidansu ko gidansu bai kai kyan da za su yi haka ba, ana yi. Amma da yawa dai gaskiya yawa da yawa wayanda muka ɗau abin muka mai da shi ya zama ƙarya na gwaninta.
Majority,
Wani yayi ni ma sai na yi.
Ƙwarai kuwa.
Da yawa gaskiya za ki ga haka.
Sosai kuwa.
Ai in kin lura, wasu ma in kin lura za ki ga ai a titi suke zuwa.
Saboda ka samu likers.
Za su samu titi mai decoration.
Sosai. Ƙwarai.
Kawai su je nan suna yin abin su normal da yawa. Wasu za ki ga mall mall suke zuwa. Za ki ga ba su lura ba an nuno hoton sunan mall ɗin. Da yawa wasu haka za ki ga suna yi. So da yawa gashi nan dai kowa is depend da yadda ya ga zai iya. So shi wannan TikTok in kika kalla taɓarar da ake a ciki ai za ki ga ta ƙazanta.
Sai dai Allah ya shirya.
Ta ƙazanta. Ai it was, ba zan iya tuna sunan ƙasar ba, kwanaki ai akwai ƙasar da za ki ga gwamnatin ƙasar ta yi banning ɗin TikTok ɗin. A ƙasar ba zan iya cewa specifically ga sunan ƙasar ba, amma na sani na karanta labarin.
To mu ma muna kan hanya ina ji mai.
Gwamnatin ƙasar gaba ɗaya, ba gwamnatin jiha ba, ta ƙasar gaba ɗaya ta ce ta yi banning ɗin TikTok a ƙasar ta kuma an daina.
Ta yi bani.
Example a nan Najeriya ai an yi ma Twitter.
Eh, sun ɗan tafi hutu.
Ai recently ba sun tafi hutu ba. Gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yi banning ɗin Twitter a Najeriya, ba hutu suka tafi ba. Gwamnati ce ta hana. Gwamnati ce ta ce in dai a ƙasarta ne an daina Twitter, kuma an daina ɗin, ba wanda ya ƙara yin Twitter a Najeriya.
Ikon Allah. Yanzu ya tafi kenan.
An dawo da shi. An dawo da shi. To sai kwanaki sai bana jin da ba jima ina jin wani bai bayan watanni ba tunda ba shekara da dawo da Twitter ba, sannan sai aka dawo da Twitter aka ci gaba da yin shi.
Amma aka ce manya sun fi amfani da Twitter.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Don gaskiya in dai wani babba ya kai babba yana amfani da social media, to ina mai tabbatar miki yana Twitter. Dole ne wannan.
Da gaske na manya ne.
In dai mutum wani masani ne, popular ne, kin san shi kuma yana amfani da social media, to na tabbatar miki yana amfani da Twitter. Gaskiya sun fi.
To kai yanzu kana amfani da yanar gizo ne wajen sana'a?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Gidan abun aka zo kenan. Shi yasa duk ta inda na bi sai ka biyo.
Sosai ma kuwa.
Ko ina na je sai in ji ka taro ni.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa ina amfani da yanar gizo-gizo wajen sana'a sosai gaskiya. Ina sana'a da ita sosai da sosai. Don saboda yawanci ni business ɗina ma gaskiya ya fi ta'allaka da intanet. Ina yi sosai da shi. Kala kala ma kuwa.
To yanzu Malam Sani, idan muka kira ka wani satin za ka iya zuwa mu ci gaba da tattaunawa akan yanar gizo-gizo domin tambayoyinmu suna da yawa kuma ba su ƙare ba.
Ai shi yasa tun farko na ce miki yanar gizo-gizo tana da faɗi, sai dai kawai a yi abin da za a yi a bari. In sha Allahu ba zai gagara ba in Allah ya kai.
Za ka zo kenan.
In sha Allah.
Ka ɗau wa masu kallon mu da sauraron mu alƙawari.
In sha Allahu.
Kyan alƙawari kuma cika. To masu kallon mu, a nan shirin namu.